Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan lokaci, muna yi wa juna fatan alkhairi kuma muna sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyo sako ne ko kuma in ce amsa wata gayya ce wadda nake so zan isar. Da farko dai sunana Hafiz Modibo Adamu Cilo daga nan Gombe. Akwai mawaƙi da muke da shi a wannan gari namu na Gombe mai suna Barhama Adamu da Manda, wanda ya ƙalubalanci wato wani wanda ake kira Malam Usman Mai Dubun Isa, shi ma mawaƙi a Kano, akan cewa babu wanda ake yabo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Malam Barhama Adamu da Manda ya tinkare shi, ya kuma ba shi goron gayya cewa yana ƙalubalantansa akan wannan fahimta tasa, cewa ana yabon waɗansu saboda kusancinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda haka yana da buƙatar su tattauna. To Malam Barhama bayan ya bashi gayya bai amsa ba. To Malam Barhama ya sake ba da gayya lokacin da ya shiga Kano, yake cewa ya zo Kano kamar yadda muka ji, yana cewa to yana neman Mai Dubun Isa ya zo su tattauna. To abun da ya shigo da ni wannan magana ita ce, akwai waɗansu malamai guda uku wanda ake kira da Malam Anas da Malam Sani Alkanawi da kuma wanda ake kira da Malam Kakiku. In ban manta sunan na yi kuskure ba, kamar dai haka nake ji. In na yi kuskure kuma to saboda ban kiyaye sunan ba ne. Sun yi gayya, sun ce Malam Barhama da Manda ba zai tattauna da Malam Usman Mai Dubun Isa ba. Su sun amsa gayyar akan Shehu Ibrahim, cewa Malam Barhama da Manda ya ce zai kare Shehu Ibrahim, saboda haka su sun amsa gayyar, ba za a zauna da Mai Dubun Isa ba, saboda haka da su za a zauna. Su suka ba wa Malam Barhama wannan gayya. To abun da yasa nake wannan magana shine, da farko shi Malam Usman Mai Dubun Isa shi ya wakilta ku? In ba shi ya wakilta ku ba, ku kuke ganin cewa ba zai iya bane kuka karɓe shi? Don ba da ku ake ba. Sannan na biyu, na sani Malam Usman Mai Dubun Isa baya claiming ɗin Izala ko kuma Salafiya, ku kuma 'yan Izala ne Salafawa. Me ya haɗa ku karɓar rigimar tunda tafiyar ku ba ɗaya ba ce? To tunda kun shigo kun karɓi rigimar, kun ce Malam Usman Mai Dubun Isa ba zai yi muƙabala da Malam Barhama ba, da ku za a yi, musamman ma Malam Anas. To ni ma na shigo, Malam Barhama ba zai yi da ku ba, ni ma na karɓi Malam Barhama akan Shehu Ibrahim. Duk abun da ya dami Malam Anas da Malam Alkanawi akan abun da ya shafi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ni ma na amsa goron gayyar na munakasha ko muƙabala ko mujadala akan wannan gayya da suka bayar. Sannan na saurari bidiyon da suka yi. Abu na farko dai, yana kira ga shi Malam Anas, ya kamata su gane suna da'awar ilimi da da'awar malanta, su rinka gane usulubi irin na da'awa. Menene nake jan hankalinsa anan? Menene amfanin ka dubi kamar Shehu Ibrahim ka rinka cewa Ibrahim Inyas? Ai ko baka yadda malami bane, a matsayinka na malami mai da'awa ya kamata ka gane cewa akwai wanda suka yadda malami ne, ka mutunta musu shi. In ka sosa musu rai suka taba mana ka, kai ma an sosa maka rai. Wannan baya cikin usulubi na da'awa. Saboda haka ka gyara wannan kalmar, ka daina cewa Ibrahim Inyas. Kai dai ka sani ya fi ƙarfin wannan sunan a wurinka da wurin dukkan kakanninka na Izala. Kuma wannan yana nuna cewa baka san menene usulubin da'awa ba. Ni yanzu ina ce ma Malam Anas, ba don ka kai in gaya ma ba, amma saboda in mutunta ka, domin wasu sun yadda kai malami ne, to ka gyara wannan. Sannan abu na biyu, ka ce ka kalubalanci Malam Barhama akan za a yi muƙabala akan abubuwa guda uku. A nan ma ka yi magana cewa za a yi muƙabala akan ma'aiki, amma daga baya kuma ka dawo ka ce za a yi akan abu guda uku. Na farko ka ce za a yi akan ma'aiki, akan ma'aiki wani muƙabalar za a yi? Na biyu ka ce za a yi magana akan wato Allah, akan maganan wato haƙƙin Ubangiji, akan haƙƙin Ubangiji. Sannan ka ce kuma za a yi muƙabala ta uku akan matsayin 'yan Tijjaniya a musulunci, wanda wannan Bayar in ka dubi yadda ka bada gayyan, kai kanka baka fahimci me ya kamata ka kira mutane su muƙabala akai ba. Ka ce za a yi muƙabala akan ma'aiki, to akan me za a yi muƙabala akan ma'aiki? Ka gyara tukunna, ka gyara tambayar. Na biyu, ka ce za a yi magana akan wato matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wajen suwa, wajen mu ko wajen ku? Domin wannan ma ya kamata ka gyara, saboda muna da bambancin fahimta da ku akan abin da ya shafi Ubangiji kansa, tunda ku mujassimin ne, kuna cewa Allah yana sama, yana saukowa, yana dariya. To nan ma ka gyara, don yanzu tukunna muƙabalar da kake so ai baka bada topic din daidai ba. Sannan na uku da kace za a tattauna matsayin yan Tijjaniya a musulunci, wannan mun karɓa, ni na karɓa kuma ina jiranka. Sannan shi Malam Anas, kar ya manta, na kira shi a waya, na ce na amsa goron gayyar guda ukun za mu tattauna, amma kuma ya sani in mun gama mu ma, ni ma ina da nawa abun da za mu tattauna da shi akan littafin Uqudud Durriya na Ibn Abdulhadi, sannan akan Madarijus Salikina na Ibn Al-Qayyim. Shi ma za mu ciro abubuwan da suke ciki mu tattauna akai. Tun jiya mun yi waya, har yanzu ban ji shi ba. To wannan bidiyo ya isar masa, ina gayyatarsa. Sannan bayan wannan, ku yan Izala Wahabiyya kuna da ha'inci, kuma kuna da hassada, kuna da ƙyashi. Idan ba ƙyashi ba, ko kuma idan ba hassada da ha'inci ba, wai saboda ha'inci wa kuna cewa Barhaman Gombe, cewa Barhaman Gombe ma ha'inci ne. Wato kuna nufin kaman Barhama kowane gari akwai Barhama mai matsayin Barhaman babba, domin akwai bambanci da Barhama Gombe da Barhaman Gombe. Amma don ha'inci ku ce Barhaman Gombe, to ba Barhaman Gombe bane, Barhama Gombe ne. Don kafin a yi Barhama an yi Barhama da yawa a Gombe. Na biyu, kuna magana akan Barhama. Alhamdulillah, Barhama na abun alfahari ne a wajen dukkan wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Mawaƙi ne kuma Allah ya sa ya zama malami, ya yi muƙabala da yawa irin ku, kuma kun kasa komai da shi. To ku tsaya akan Barhama mana, amma saboda ƙyashi da hassada sai kuka yi maganar Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Kujeran nan ta limanci ne ta dame ku, kuma har ku mutu tafi ƙarfin ku. Sannan na biyu, kuka yi magana akan Sharu Ibrahim Sale. Wannan wani irin rashin kunya ne, wai kaki ku, in ban manta sunan ba, wai yana cewa wai ko Sharu Sale za a iya tura masa Malam Anas, wai Malam Anas ya ishi Sharu Ibrahim Sale fa. Wai tunda ba kokawa za a yi na kada mutum ba, wai maganar littafi da littafi ne. Yanzu in ba rashin kunya ba, kai yanzu kaki ku har kana maganar wai Anas ya je, Malam Anas wai ya je tinkari Sharu Ibrahim Sale wai muƙabala. To kana je ga Sharu. Sannan kun yi magana akan Dr. Ahmad Tijani Al-Azhari. Yanzu duka ukun nan da kuka yi magana da su, waye sa'an ku a ciki? Waye zai saurare ku? Waye ke da lokacin ku? Mu ɗin nan dai mu ne sa'annin ku. Saboda haka na kalubalance da kai kaki ku da Alkanawi da kai Malam Anas, duk na kalubalance ku. Kuma daga nan mun gode wa Allah, ku uku kun yi wa Barhama sha'iri taron dangi. Abun kunya, wai har kai Alkanawi kana cewa wai baka so a haska ka a bidiyo saboda kar a ce an yi taron dangi. To na nawa? Wayan ce tsuntsu ya sunanka? Ai taron dangi daga yanzu ma kun fara. Kai ka tofa albarkacin bakinka Alkanawi, kai kaki ku ka tofa albarkacin bakinka, kai Malam Anas ka tofa albarkacin bakinka. Daga yanzu ma kun fara taron dangi. To ku kuna da wani irin hassada da kyashi ne. Professor Ahmad Ibrahim Makarin nan ya dame ku, kun rasa yadda za ku yi da shi, kuma ba abun da kuka iya da shi. Balle Sharu Ibrahim Sale, ballantana kuma shi ma Dr. Ahmad Tijani Al-Azhari yana can Azhar ɗinsa, ya fi ƙarfin ka gan shi ma ba za ka iya ganin sa ba. To ku bar su don Allah, ku dawo. Dama ku da yake a lalace kuke, sai ku faro da sama, ai daga ƙasa ake farawa, sai in kun gagari ƙasa sannan ku tafi sama. To na karɓi wannan goron gayya, na yi wa shi Malam Anas waya, ya san namar waya. To yanzu ga ni na a bidiyo ina magana yadda ya nemi gayyar, ya ce ya karɓi Mai Dubun Isa, da shi za a yi. To ni ma na karɓi Barhama da Manda, da ni za a yi. Saboda haka ya shirya duk fejin da yake so mu haɗu, ma Isha ne, in ma a Sarki Zaki ne, in ma a wani feji, mu haɗu mu yi magana, ya ɗauko matsalolin da suka dame shi akan Shehu Ibrahim ɗin. Dan na ji har yana magana akan Sirrul Akbar. Yanzu kai har ka san Sirrul Akbar, Malam Anas? Ka ɗauko Sirrul Akbar ɗin ka zo mu yi magana akai. Sannan bayan mun gama duniya ta ji, za mu yi magana akan Uqudud Durriyanka da kuma Madarijus Salikinanka. Saboda haka wannan shine saƙo wanda na isar wa su waɗannan mutane guda uku.
Da Malam Anas da Malam Sani Alkanawi da kuma Kakiku, in ban manta sunan ba. Sannan Shehu Ibrahim, daga ƙarshe abin da zan rufe da shi, Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa yarda. Mu mun yi kaɗan mu ce za mu kare Shehu Ibrahim. Abin da kawai za mu yi ba kare shi muke ba, kare kanmu muke yi. Ai ko kai ne in ɗan halal ne, in an ci mutuncin mahaifinka bai kamata ya fito ya kare kansa ba. In ka fito ka kare mahaifinka, to duk wanda yake da hankali ya san kanka ka kare, domin mutuncinka shine mutuncin mahaifinka. Shehu Ibrahim ya girmi mu mu kare shi, matsayinsa ya wuce wannan. Domin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mu a yadda muka ɗauke shi da kuma masu hankali yadda suka ɗauke shi, malamin duniya ne. Da haka in mun ce za mu kare Shehu Ibrahim, mu ma mun yi ƙarya. Kamar a ce ɗan naziri ne ko kuma ɗan firamare ya ce zai kawo profeso ɗauki, kai ma ka san ba zai yiwu ba. Sannan kai Kakiku da kake cewa wai za ku tura Malam Anas wajen Sharu Ibrahim Sale, ya kamata ku rinka mutunta masu shekaru. In dai ba tsintan ku aka yi ba, haihuwar ku aka yi, ai kuna da iyaye. Sharu Ibrahim Sale na fi shekara 80, ka san da yayi ɗa da kai, ka girmama shi, ka mutunta shi mana. Kuma ko kai ne waye, ka san Sharu Ibrahim Sale malamin duniya ne, ba malamin Najeriya ba ne. Amma ka zo kana kaskanta shi, kana cewa za ka haɗa shi da Malam Anas. To saboda haka ku gyara, mu dai ku fara da mu, sai kun gagare mu sannan ku tafi kan manyan mu. Saboda haka Shehu Ibrahim ba kare shi za mu yi ba. Bari mu gaya ma abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, Allah ƙara masa yarda, ko ka yarda ko kar ka yarda, ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi. Shehu Ibrahim soyayyarsa da manzon Allah ta kai ya ce annabi ya isar mu. Abin da yake cewa: hamani rasulullahi an kulli ramihin ala ragmi ghadin lil birazi wara'i, hamani rasulullahi an makri makirin wa shu'umin lidhi shu'umin wa kullil jawa'ihi. Yace kuma wa sihirin lizi sihirin wa ainin li ainin faman rama durriqar sa fi misalihi biyumni rasulillahi kafi wa malji'i fama mubgidul abdil haqiri birabihi. Yace nasahatu liman yabgi salamata wal ula yukhalli anil maddahi min kulli qadihi. Shehu Ibrahim ya ce annabi ya isar mu da makircin makiri, da tsafin mai tsafi, da shu'umancin shu'umi, da maitan maye, da zargin mai zargi, da sukan mai suka. Yace annabi ya ishe ni. Shehu kuma ya ce bari in gaya muku ku makiyana, famar rama durriƙar sa afi misali, ni duk wanda ya ce zai bata ni, ƙara gyara ni yake yi. Yanzu kai Mala Anas, ko za ka mutu, a magwatanka akwai masoya Shehu Ibrahim, a danginka akwai masoya Shehu Ibrahim, sai dai in musulunta kai. Amma in a Kano kake, a Kano aka haife ka, ka san cewa danginka kaca kaca akwai masoya Shehu Ibrahim, maƙotanka akwai, in kasuwa kake yi a maƙotanka a kasuwa akwai, in abun nan a ofis kake akwai masoya Shehu Ibrahim. Kafin a haife ka ma Shehu Ibrahim yana da masoya, kuma har yau yana da su. Dan ya nuna ma cewa yadda annabi ya riƙe lamarinsa, annabi ya isar masa. Saboda haka mu ba za mu kare Shehu Ibrahim ba. Shehu Ibrahim ya girmi mu mu kare shi mun yi kaɗan, amma za mu kare ne don mutuncin mu. Saboda haka na amsa goron gayyan Malam Anas, na amsa goron gayyan Malam Sani Alkanawi da Kakiku. Ina jira ku sa rana. Na hutar da Malam Barhama kamar yadda kuka hutar da Malam Mai Dubun Isa. Ni ma na hutar da Malam Barhama, na karɓa, ku zo mu muyi. Ina jiran ka Malam Anas, na ma waya jiya bayan ƙarfe 11 na dare, kuma na gaya maka ka san na yi waya da kai. Saboda haka muna sauraron ku, saboda haka ku sa mana rana, ku sa mana lokaci. Muna fata Allah ya haɗa mu a lokacin da za a yi wannan tattaunawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.